Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Lokaci wanda muke ta tunatar da junanmu da kuma ba mu junanmu shawarwari akan wannan wata mai albarka a cikin wannan shiri namu da muka mai take da cewa kai muke jira. Wata Ramadan wata mai albarka, wata ne da ake buƙatar kowane musulmi ya yi guziri domin samun dama ga bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala da tanadi mai girma a cikin wannan wata, don ya zama cewa muna da kyakkyawan tsari da kuma tanadi a cikinsa domin wannan ibada ta Ramadan. Daga cikin shawarwarin da ya kamata mu ba mu junanmu da matasa da manyanmu da ƙanananmu shine ƙoƙarin kiyaye salloli na jam'i a cikin wannan wata na Ramadan, da ƙoƙarin amfanuwa da damar da Allah ta'ala ce a amfana da ita a cikin wannan wata na Ramadan. Da yawa za ka ga masallatayyanmu suna cika da asuba a cikin wannan wata na Ramadan. A daidai lokacin da kuma za ga wani ya kasa tashi ma yi sallah ɗin ta asuba ɗin ba don komai ba saboda ya ɓata daransa a abin da ba shi da fa'ida a wajensa. Da yawa 'yan uwa musulmi suna kalla idan an ce wata Ramadan ya yi, za su nemo musalsalat, wasu fina-finai irin na tarihin sahabbai, tarihin annabawa, su ɓata dare suna ta kallo, wanda wannan abin baya daga cikin hanyar samun lada a cikin ibada ta Ramadan. Sai ya zama ya hana ka tashi domin gabatar da sallah ta asuba a cikin jam'i. Ko mutum ya ɓata lokaci akan abin da ba shi da fa'ida, ya zama ba zai tashi yin wani abu ba, sai ka gan shi yana can yawo kasuwa, ana can ana neman takalmi, ana can ana neman gyale, ana can ana neman shadda ko wata atamfa ko wani abu makamancin haka, wanda wannan yawon zai ɗauke maka lokaci mai yawa har ya zo ya zama baka iya samun damar yin sallar asuba a cikin jam'i ba. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Muna ba da shawara ga masu azumi da ya zama cewa sun yi tanadin lokacinsu, su tsara makawunansu lokuta ta yadda idan azumi ya zo za su ci ribar wannan abin. Imam Malik ya kawo mana hadisi a cikin Muwatta a cikin Kitabus Sala. Sayyidina Umar radiyallahu anhu arda ya wuce wata rana zuwa wata kasuwa, yana wucewa sai ya tarar da wata mata da ya santa, sai take ce mata ina kowa ne, ma'ana ɗanta, ban gan shi a wajen sallah ba. Ta ce ai wani ai kullum cikin sallar dare yake, ai kusan sai ya kai asuba ma za ga yana ta bacci, shi yasa in ya kwanta bacci baya iya samun damar sallar asuba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa arda yake cewa ai abin da yayi bai kai muhimmanci abin da ya rasa ba, ma'ana sallar qiyamul layl da ma ya dinga samun lokaci yana yin ta har ta hana shi zuwa sallar asuba. Sayyidina Umar ya zarge shi akan wannan. Ina ga wanda za su je kasuwa su ta zuwa yawace yawace, su ƙi yin abin da yake shine mai fa'ida, a cakuɗi maza da mata, su ne can waccan kasuwa, su ne waccan mai arha, su ne wannan kaza, har ya zama cewa lokacin sallar asuba ba za su samu damar sallar asuba ba. Wannan ba daidai ba ne yan uwana musulmi. Ya zama muna cin ribar wannan lokaci na asuba da za mu yi sallah cikin jam'i, mu yi azahar a cikin jam'i, mu yi la'asar a cikin jam'i, mu yi magariba a cikin jam'i, haka nan mu yi sallar isha'i a cikin jam'i. Yin sallah cikin jam'i ya yan uwa musulmi a cikin watan Ramadan ya daga cikin abin da ke da tasiri wajen nuna mana wannan yan uwantaka da kuma imanin mu ya karu a cikin watan Ramadan. Kamar yadda muke yin jam'i a baya, to wannan ma a cikin watan Ramadan ya zama mun dage da yin jam'i. Yayin da kake azumi, ni ma azumi nake yi, wancan ma azumi yake yi. Yayin yan wannan ƙasa suke azumi, yan wancan ƙasar su ma azumi suke yi. Kowa yana cikin azumi a daidai wannan lokacin. To tun da muna cikin azumi, ya zama cewa kuma wannan ibadar da muka zama collectively, uniformly, duk duniya kowa na yi, haka sallar jam'i ya kamata ta kasance muna ta tare. Abin da ya shafi sallar jam'i kuma shine abin da ya shafi sallar tarawihi da tahajjud, qiyamul layl, ya zama ita ma muna yin ta tare don ta ƙara mana nishaɗi, ta ƙara muna ƙaimi a wajen yin tare. Mutane na cewa in kai kaɗai ne Za ka yi tafiyarka da sauri, amma in kana cikin jama'a kuma za ka yi doguwar tafiya baka gaji ba, saboda suna ɗebe maka kewa, suna sa ma nishaɗi, ana hira, ana rangaci, wancan yana tafiya, wannan yana yi, sai ga wancan bai gaji ba, wannan ma bai gaji ba, da kai ma ba za ka gaji ba. Rashin gajiyarsu yana ƙara maka kai ma kuzari, tare da cewa ko da sun gaji amma sun ga kai baka tsaya ba, to su ma wannan sai ƙara musu kuzari. Amma da za ka tsaya sai ga wancan shi ma ya tsaya, sai wannan ya tsaya, sai a samu waje kuma sai a kife gaba ɗaya, sai a ɓata lokaci. To haka sallar jam'i take ta tarawihi da tahajjud da qiyamul layl. Yayin da kaga wani yana tare da kai yana ƙara ma ƙaimi a masallaci, a unguwa, sai kai ma ga kana da ƙarfin gwiwa da zaka iya tsayawa kaga kana wannan ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da ita cewa qumil laila illa qalila. Wannan ibada da muke ta sallah a cikin watan Ramadan, mu yi ƙoƙari mu yi tanadin ƙarfinmu, kar mu ɓatar da ƙarfinmu a banza a waje, ko kuma ga wani an ce Ramadan da yamma ya kama hanya ya tafi bol. Wannan bol ɗin da zaka je ka yi ba za ta amfana maka da komai ba, wai dan ya sanya kansa cikin nishaɗi kada ya gaji ya je ya bol, ka gan shi ana azumi amma yana filin bol. Wannan ba daidai ba ne, ba shawara ba ce daga gare mu ba mai kyau ba. Shawarar mu shine yi ƙoƙari ka yi rizabin wannan energy ɗin ta yadda ba za ka gaji ba, domin duk wanda ya je bol zai da kuma ya gaji. Lokacin da ake buƙata ka tashi ka yi tarawihi ko ka yi qiyamul layl ko ka yi tahajjud, sai ya zama kuma baka da wannan ƙarfin, baka da wannan kuzarin. Haka ɗan uwa musulmi, dangane ga wannan sallar za mu je mu yi, mu ya zama mun rage cin abinci yanda ba za mu je mu cika cikin mu ba, mu je muna sujada ko muna ruku'u muna ta yan dubaru, ciki ya cika, numfashi da kyar, numfashi da wahala, tasowa daga ruku'u. La, kar mu yi haka yan uwa musulmi. Mu ci abincin da ba zai wahalar da mu ba, mu ci abincin da zai narke da wuri, mu ci abincin da ba zai sanya mu dole sai mun buɗe waje mun gida muna hutawa saboda wahalar da muke ji a jikinmu ba. Da yawa wasu mutane abu kawai su da cikin su ya ƙoshi, ba su damu da menene abin da ya kamata a ce an ci an mai kyakkyawan tsari ba. Wanda kuma wannan kuskure ne uwa musulmi. Iya iyawar mu muga mun yi abin da yake mai fa'ida, mun yi abin da zai taimaka ma lafiyar mu, mun yi abin da ba zai gaje da mu ba. Haka nan idan muka ji wannan sallah mu natsu mu yi ta kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce a yi ta da natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Kar ka je masallacin mu da hammatan fa bi ayyi ila rabbikuma tukaziban, kawai Allahu akbar Allahu akbar. La, wani na ba mu labari cewa masallatai ne guda biyu. Wancan masallacin dattijai ne suke taruwa a cikinsa, suke ta ibada a hankali a hankali suna sallah. Wannan masallacin kuma na matasa ne, su kuma ba sa zuwa sai an yi nisa a wancan masallacin, sai su zo kawai raka ɗaya aya ɗaya, raka ɗaya aya ɗaya. Sun zo za su yi sallah, sai suka ce ma limamin su, kaga wancan sun fara, sun riga mu farawa. Ya ce kar ku damu, za mu kamo su. Yana zuwa kawai fara sallah fi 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 fi, ana fi an gama sallah. Ya ce ba na gaya muku za mu kamo su ba, gashi mun riga su gamawa. Ba hikima ba ce a yi sauri a gama sallah ba. Hikima shine a samu nutsuwa a cikin sallah, ya zama an yi ta a cikin ni'ima, a yi ta a cikin kwanciyar hankali, a yi sallan nan a cikin natsuwa. Ta yadda kamar yadda muka taɓa faɗi a baya, magabata suna cewa idan aka yi mana sallah da suratul baqara, aka yi mana raka'a 8, sai mu ji cewa masha Allah sallah ta yi daidai. Amma idan aka karanta baqara a cikin raka'a 10, sai mu ga an yi sauri, ba mu tsaya ba. Ma'ana an sauƙaƙa mana abubuwa da yawa, sun yi sauƙi da yawa. Kamata a ce raka'a 8 izo 5 za a karanta. Kowace raka'a a karanta aƙalla aya kusan 50, sannan a yi ruku'u. A kowace raka'a suna buƙatar su ga an karanta nusufi kusan shafi 5 ko shafi ma wani abu makamancin haka, ko 7 ko shafi 8, sannan sai a yi ruku'u. Haka magabata suke daɗewa a cikin sallah saboda tulul qiyam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Saboda wannan sallar da za mu je ta jam'i, muhimmancin ta shine gafara zunubai da za mu samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In dai muka je muka tsaya da imaninmu da kuma neman lada a wajen Allah ta'ala, sai ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gankare mana zunubanmu, ya yafe mana su, ya sanya aljanna firdausi ita ce makomar mu. Kada mu ta gaggawa mu je mu gama sallah, amma kuma ga abubuwa masu fa'ida masu yawa da ya kamata mu yi Na nutsuwa a cikin sallah ba mu yi su ba. To in ka gama sallar da wuri, me za ka yi? Dare ne dai, babu inda za ka je. Zance ma dai ba zuwa zance ake ba galiba a cikin Ramadan, balle ka ce 'yan matanka suna jiran ka, ka zo ka gaishe su, kai musu barka da shan ruwa. La, duk wani abu ne ma da ya kamata a nisance shi a cikin watan Ramadan. Waya da 'yan mata, kaza kaza da 'yan mata, duk a daina, saboda lokaci ne da ya kamata ka samu nutsuwa tsakaninka da Ubangiji, ka ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma yayin da ka je wajen yarinya ta ɗauke maka hankali, ta raba ka da nutsuwa cikin ibada, sai ga kana da tasgaro a cikin wannan ibada taka. Da haka 'yan uwana musulmi, mu zama masu lizamtar sallar jam'i a cikin wannan ibada ta Ramadan. Mu yi ƙoƙari iya iyawar mu mu samu kaiwa zuwa gaci, sai ga Allah subhanahu wataala ya tausaya mana, ya mana luɗufi irin nasa, ta yadda za mu samu wannan ƙarfin imani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata na Ramadan, saboda yawan tsayuwar sallah da za mu iya samu mu yi. Aƙalla zaga za ka yi sama da raka'a 300 a cikin wannan wata na Ramadan. Aƙalla kenan raka'a 300 da za ka yi a cikin wannan wata na Ramadan, sai ga ka ji daɗin ibada tsakaninka da mahaliccinka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tarin falala da alkhairi in ji ya Allah. Ya jama'a, banda kasala, mu miƙe dan neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah. Mu nemi tuba in ji Allah, zai yafi darajar Ramadan.